Inda rahotanni daga jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar ke cewa wato 'yan bindigar da suka kai hari kan jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna sun sake sako ƙarin mutum huɗu daga cikin fasinjojin da suke garkuwa da su. A cikin waɗanda suka sako har da dattijuwar da tafi fasinjojin shekaru. Ga Baduriya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
A wata sanarwa da mai shiga tsakani a sasantawa tsakanin 'yan bindigar da iyalan fasinjojin, wanda kuma shine mamallakin jaridar Desert Herald, Tukur Mamu ya fitar, ta ce a jiya Juma'a ne aka saki mutane huɗu, ciki har da wasu maza biyu da kuma wata dattijuwa mai shekara 90 da kuma 'yarta, wadda ita ce aka gani a wani hoton bidiyo da maharan suka fitar a watan da ya gabata, inda suke dukan mazan da ke cikin fasinjojin. A wancan lokacin, bidiyon ya ja hankalin 'yan Najeriya sosai saboda mummunan halin da suke ciki. Sanarwar ta yi kira ga mahukunta da su ƙara ƙaimi a ƙoƙarin da suke yi wajen kuɓutar da sauran fasinjoji 23 wanda har yanzu suke hannun 'yan bindigar. A kwanakin da suka gabata, Shugaba Muhammadu Buhari ya gana da iyalan sauran fasinjojin, inda ya ce gwamnatinsa za ta yi duk abin da ya kamata wajen kuɓutar da su. Badriya Tijjani Kalarawi, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.